محمد جاء بالرسالة يسبح الله ذا الجلالة.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلبي.
فبدد الكفر والضلالة بما حواه قرآن ربي.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلبي.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da zuwa tashar mu na Hadith Hausa TV. Muna roƙon da ku danna mana subscribe kuma ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora shiri ya iso muku a kan lokaci. Insha Allah tashar mai albarka za ta dinga kawo muku hadisai daga bakin malamanmu na sunna. Insha Allah. Mun gode da kallon tashar Hadith Hausa TV.
أجمعين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 26 ga watan Al-Muharram, shekara ta 1443 Hijiriya, wanda shi ne ya dace da 4 ga watan tara, shekara ta 2021 miladiya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a karatunmu na wannan littafi na Sahih Bukhari a cikin wannan fasali. Idan yan uwa za su iya tunawa da muna cikin kitabun tafsir, ma'ana muna bayani akan surori da ayoyi da Imam Bukhari yake kawowa da yake bayani dangane da mai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara su. Muna cikin tafsir suratul Tauba. Yau za mu tashi babu qaulillahi tabaraka wa ta'ala الذين يلمزون المتطوعين من المؤمنين في الصدقات. الذين يلمزون المتطوعين من المؤمنين في الصدقات. Allah yana magana ne akan waɗanda suke sukan wato waɗanda suke bayar da sadaka, ko mutum ya ba da sadaka kaɗan sai munafukai sai su je suna magana su ce, a yanzu wannan sadaka Allah za a ba wannan ɗan abu da bai kai ya kawo ba. Ma'ana ayat tana magana ne akan munafukai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai su zauna su ba za su bayar da sadaka ba, amma kuma idan mutum ya bayar to sai a soke shi. Idan ya bayar da yawa sai a ce, ai ba don Allah ya bayar ba, ba don Allah ya bayar ba. Idan mutum ya bayar da yawa sai a ce ba don Allah ya bayar ba. Idan kuma ya ba da kaɗan sai a ce yanzu Allah za ka ba wannan, to sai ka kasa gane me suke so. To wannan shi ne sharrin munafiki kenan. Su a zaune suke kawai, wanda ya ɗan tattaro ɗan abin da yake da shi ya ɗan miƙa ya bayar, sai a ji ana yi da shi, yanzu Allah za ka ba ɗan wannan abu. Idan kuma ya tattaro mai yawa sai a ce ba dan Allah ya bayar ba. Shi ne Allah saukar da wannan aya, allazina yalmizuna al-mutawwi'ina min al-mu'minina fi as-sadaqat walladhina la yajiduna illa juhdahum. Kalmar yalmizuna ya ce tana nufin yu'ibun, yalmizuna yu'ibun, waɗanda suke aibantawa. Juhdahum da jahdahum ana nufin taqatahum. Juhdahum, jahdahum, taqatahum, wato iya ikonsu. Alladhina yalmizuna al-mutawwi'ina min al-mu'minina fi sadaqati walladhina la yajiduna illa juhdahum Yace qala haddathana Bishr bin Khalid Abu Muhammad akhbarana Muhammad bin Ja'far an Shu'ba an Sulaiman an Abi Wasil ay Wa'il an Abi Mas'ud qala lamma umirna bis sadaqati kunna nata'amalu فجاء أبو عقيل بنصف صاع وجاء إنسان بأكثر منه فقال المنافقون إن الله لغني عن صدقة هذا وما فعل هذا الآخر إلا رياء، فنزلت الذين يلمزون المتطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم. يا كاو حديث بشر بن خالد العسكري شيني أبو محمد الفرائضي، mutumin Basra ne, ya zauna a Basra. Sai Muhammad ibn Ja'far wanda ake ce da shi Gundar al-Hudhali, maulahum al-Basri. Sai Shu'ba shine Ibn Hajjaj al-Ataki. Sai Suleiman ibn Mihran shine al-Amash, daga Abi Wa'il Shaqiq ibn Salama, daga Ibn Mas'ud shine Uqba, an Ibn Mas'ud Uqba bin Amr al-Badri al-Ansari. Yace yayin da aka umarce mu da mu rinka ba da sadaka, bayar da sadaka umarni ne na Allah, bayar da sadaka umarni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo a cikin hadisi, iya sadakar da ka bayar, iya inuwar da za ka samu ran tashi alƙiyama. Lokacin da ake cikin tsananin zafin rana, to kowane mutum, kullu insanin fi dhilli sadaqatihi, kowane mutum zai kasance a ƙarƙashin inuwar sadakarsa ranar tashi alƙiyama. Kun san cewa za a shiga wani yanayi wanda yake marar daɗi. Ya Allah ka samu cika da imani, Allah ka kyautata lahirar mu. Yanayi bai da kyau da mutane za su shiga cikin tashin hankali da damuwa da zafin rana da za a saukar da rana ta yi ƙasa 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 ƙasa, ta rinƙa fasa mutane kayukansu da ƙwaƙwalwarsu tana narkewa. Mutane za su yi wani irin gumi, gumin da zai zama mutum su kamar suna cikin teku, suna ambaliya a cikin gumi. To a ranar ne idan mutum mai yawan yin sadaka ne, to sai Allah ya masa inuwa. Wannan tsananin zafin ranar da ake ciki, sai Allah ya masa inuwa. Sai ƙarshe yana cikin ƙarƙashin inuwa. Kullu insanin fi dhilli sadaqatihi yawm al-qiyamah. To shi yasa ake so mutum ya rinka bayarwa ko kaɗan ne, ko dibino ne kake da shi za ka iya bayarwa ƙwaya ɗaya ba wani, zai zama maka alheri. A cikin talaucin da kake fama da shi, da rashi da buƙata da kake fama da shi, to sai ka daɗa cijewa, ka daɗa daurewa, ka ɗauka ka bayar, wallahi zai yi maka amfani. Ku duba kuma matsayi irin na annabi, ku duba daraja irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma shi ma yana ba da sadaka. Kaga shi kam garanti ai an gaya masa dan aljanna ne kafin ya bar duniya, amma yana ɗauka ya bayar. Aka ce manzo Allah ya zo bayar da sadaka ya fi iska kyauta. Iska ka san ta zo kowa yana samu, yanzu nan duk muna zaune ba duk muna shan iska ba. To kyautar annabi, sadakar annabi, taimakon da annabi ke ba mutane ya fi arrihul mursala, iskar da aka aiko. Kuma duk abin da ka ɗauka ka bayar, to shi wannan abun yana nan a ajiye, za ka tarar da shi ran tashi alƙiyama. Duk abin da ka riƙe kuma ka ƙi ka bayar, ka saka aljihu ka cinye, to wannan shi kuma ka yi kashinsa ya ɓata. Shi yasa ko yaya mutum ya samu wani abun da zai rinƙa bayarwa don ya amfana da shi ranar tashi alƙiyama. Ba maganar cewa ni talaka ne, ba da abin da zan bayar. Manzo Allah yana cewa mafi falalar sadaka sallallahu alaihi wasallam shine juhdul muqil, wanda yake da kaɗan ya daure ya zare ya bayar. Kaɗan yake da shi amma sai daure ya ɗauka ya bayar. To wannan yana nuna gaskiyar imanin mutum, yana nuna gaskiyar imanin mutum kuma da yardarsa da alkiyama. Ibn Mas'ud yake cewa yayin da aka umarce mu da mu yi rinƙa yin sadaka, to sai ga abin da ya faru. Akwai riwaya da ta zo Allah tabaraka ta'ala wannan manzo Allah yana cewa ittaqun nar walau bi shiqqi tamra.
Ku kiyaye wuta da Allah ya tanadar, ko da da shiqqi tamra, dabino za ku datsa shi gida biyu, ku ci rabi, ku bayar da rabi, ku kare kanku daga wutar jahannama da ɓarin dabino guda ɗaya tilo. Ma'ana in talaucinka ya kai ba abin da za ka mallaka a duniya dabino ne ƙwaya ɗaya, to ɓara shi gida biyu ka ba da rabi. Dabino ba, wannan rabin dabinon zai kare ka daga wutar jahannama. Ittaqun nara walau bi shiqqi tamra, ku kiyaye wuta ko da da rabin dabino ne. Allah kare mu. To ya ce wallahi saboda wato tsabar son mu yi sadaka, saboda tsabar son mu yi sadaka, wallahi har dako muke yi. Kunna na tahamalu, muna yin dako, ma'ana yahmilu ba'duna ba'd, wani ya ɗora wa wani, bil ajri, mu yi dako mu samu kuɗi mu je mu ba da sadaka. A wata riwaya wasu sahabbai da suka ga Allah ya ce a ba da zakka, suka ga ba su da kuɗin da za su ba da zakka, sai suka shiga suka yi ta yin dako don su tara kuɗin da zai kai nisabi har su bayar da zakka. Ku duba bambancin su da mu. Su abin da Allah ya ce a yi ɗin so suke su ga sun aikata. Mu kuma abin da Allah ya ce mu yi ɗin so muke mu guje shi. Mutum ya je ya ta yin dako don ya samu kuɗi kawai ba da sadaka. Kawai. Ko mutum ya je ya ta yin dako, ya ta dako, ya ta dako don ya ba da zakka. Ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Zainab bint Jahsh, ya zo a riwaya cewa tana yin aikatau, matar Annabi ne fa, amma ta yi aikatau, me aikatau? Ta yi aiki na kuɗi don ta samu kuɗi ta ba da sadaka. Ka duba dai sana'a irin ta mata, a ce yau matar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, matarsa za ta zo ta yi wani aiki don ta samu kuɗi kawai. Burin ba wai ta saka riga ko ta kwalliya ta, a'a, ta samu kuɗin da za ta ba da sadaka. Shi yasa gidanta a cike yake da miskinai, kullum bayarwa take. To Ibn Mas'ud ya ce muna yin dako wato don mu samu kuɗi mu bayar da wato sadaka. Kuma wannan yana nuna mana ashe sahabbai suna da tawazu, ashe sahabbai suna zuwa su yi aikin ƙodago. Ka je ka yi aiki a biya ka, wannan mutuncin ɗan adam kenan. Lafiyar da Ubangiji ya baka, ka je ka aikatu, ka samu wani abu da za a biya ka, ka ci guminka. Annabi ya ce ba mafi falala da abin da ɗan adam zai samu irin abin da ya yi da hannunsa, amalu yadihi, ya yi aiki hannunsa da guminsa, a ci a bashi, a ɗauka a bashi. Wanda mu kuma a yau al'amari ya canja, muna ganin aibu ne mutum ya je ya yi aikin kuɗi a bashi, wanda kuma shi ne kimar ɗan adam, shi ne darajar ɗan adam. Kana ganin aibu ne ka je ka yi aiki a biya ka, amma ba ka ganin aibun ka je ka yi ƙaramar murya ka roƙi wani. Wannan shi fi muni. Shi ne Annabi ya ce duk mai roƙon mutane zai tashi ranar tashi alƙiyama fuskarsa ko tsoka ba, ƙwarangwal ƙashi zai tashi saboda roƙo. Ga a sana'a, ga aikin da za ka je ka kare mutuncinka, ko me ko in dai halal ne ka je ka yi. Annabi kiwo yake, kiwo manzo Allah kiwo, ya shiga daji ya je ya kiwo dabbobi, ya dawo gida a biya shi kuɗi, ya kare mutuncin kansa, ya ciyar da iyalansa. Amma mu nan mutum musulmi sai ya ce a shi ba zai ba, amma kuma zai iya zuwa in wani Alhaji ya wuce kana mai ƙaramar murya, ka wulaƙanta kanka, ka zama banza. Ba wulakanci irin ka je kana miƙa wa mutum hannu kana bani bani, ba wulakancin da ya wuce wannan. Da haka kowa ya je aiki, mutum ya je sana'a, kasuwanci mutum zai yi, ko dago mutum zai yi, kiwo mutum zai yi, noma mutum zai yi, sana'a ce mutum zai yi, ka saya ka sayar, ka nemi abin da ya fi maka alheri akan ka je kana maƙale murya kana neman wani ya baka. Mutane duk Bambadanci maroƙa, ga mutum da riga mai kyau, wallahi sai zo ƙofar gidan kai sallama, ina gajiya, lafiya, ya ƙoƙari, ya yaran namu, duk kuna nan kalau? To alhamdulillah. To wallahi Alhaji, al'amarin dai rayuwa dai ka san dai halin da ake ciki, ba sai an maka bayani ba. A yanzu nan wallahi ina shaida ma, jiya haka muka kwana, wallahi ba mu ci ba. Don Allah ina neman ka duba wani abu ka taimaka. Da rigarsa, in ba sa ba ma rigar da ya sako ta fita ka kyau. Mutane sun mai da roƙo da bara halal, wanda haramun ne. Ka rasa yadda za ka yi da shi. Dole sai dai ka ce tsaya in zo. Ka je wataƙila ɗan abin da kake da shi ka ɗauka ka bashi. Wasu kuma ma ƙarya suke ko sun mai da abin sana'a. Yanzu in za ku je ofisoshin gwamnati, wallahi za ku yi mamaki. Ofisoshi na gwamnati, ko na state ko na federal, wallahi malam, ofis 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 ake bi ana roƙo. Duk wani mutum mai maiƙo wani abu, kana shigowa daga shigowa za a fara maka roƙo. Da ka shigo, barka da zuwa, ya gajiya, sai a biyo ka kaza kaza. Kar ka ɗauka wai suna girmama ka ne dan kai mai girma ne, ƙarya suke yi. So yake kawai ka bashi. In tafiya za ka je airport ka je, sai an maka roƙo. Idan ofishin gwamnati ka je, sai an maka roƙo. In ina ne ka je, sai an maka roƙo. Mutane sun halatta wa kansu wannan roƙon, amma sun haramta wa kansu su je su yi sana'a, su je su yi aiki. Kaga mutum lafiyayyen mutum da ƙarfinsa, lafiyarsa, amma ina zaune baya komai. Suna ta rikici da iyalinsa. Yarsa ta kai aure budurwa, bai da abin da zai mata, amma baya aiki saboda shi ɗan birni ne, shi ɗan Kano ne, shi bai zai je ya nemi kuɗi ba, amma zai je roƙi wani ai. Manzo Allah ya ce ɗayan ku wallahi ya ɗauki magirbi ko gatari ya rataya a kafaɗar shi, ya ɗauki igiya ya tafi ya hau kan dutse, ya je isaro itace, ya ɗaure wannan itacen, ya ɗora shi a gadon bayansa, ya gangaro ya zo ya kasa itacen nan ya sayar da shi, a ba shi kuɗi ya je ya rufa wa kansa asiri, shi ya fi alheri gare shi da ya je yana roƙon mutane a ƙaho an mana'uhu, sun ba shi ko sun hana shi. Duk cikin sahabbai ba wanda yake zuwa yana roƙo, babu shi. Duk da talaucin da suke fama, su fa tarbiyyar da suka samu, idan mutum yana kan abin hawa, yana kan dabba, idan tsumagiyarsa ta faɗo, yana kan doki, yana kan raƙumi, yana ganin ƙasƙanci ne ya ce wa wani dan Allah miƙo mun tsumagiyata, saboda wai ya roƙe ka kai mai wani abu. Sai dai ya sauka daga kan raƙumin nan, idiro ya ɗauki tsumagiyarsa ya sake hawa ya tafi. Su tarbiyyar da aka yi musu kenan. Da haka al'ummar musulmi ya kamata mu ji tsoron Allah, wallahi mu gyara mu'amalar mu tsakaninmu da Ubangiji. Wannan shine za mu samu lafiya da zaman lafiya. Kun ji dai sahabbai dako suke yi ba don komai ba, don su bayar da sadaka su taimaki wani. Annabi ya ce al-yadul ulya khairun min yadi sufla wabda biman ta'ul. Hannun da yake bayarwa, hannu da yake miƙawa kullum ya ɗauka ya bayar, shi ya fi alheri akan hannu mai karɓa. Kai kullum hannunka a ƙasa ne, ku lura, hannun da yake bayarwa shi a sama yake. To haka duk wanda yake baka kullum yana sama da kai har kiyama. Kai ko da kake ɗauka kana ba wani, kai ne kake sama da wanda yake karɓa. Wabda biman ta'ul. Allah ya mana afuwa. Ibn Mas'ud yake cewa faja'a Abu Aqil bi nisfi sa'a. Ana nan bayan annabi ya ba da umarni, sai ga wani Abu Aqil a cikin sahabbai, sai ya zo da ɗan abin da Allah ya hore masa, miskini bawan Allah, talaka ne, sai ya zo da rabin kwano na abinci. Abin da zai iya bayarwa sadaka ma bai kai kwano ɗaya ba. Ya zo bi nisfi sa'a. A wata riwayar bisa da sa'i guda ɗaya. Waja'a insanu, sai ga wani mutum kuma, shine Abdurrahman ibn Auf, shine waja'a insanu bi aksar minhu. Abdurrahman ibn Auf sai ga shi ya zo shi kuma da sama da abin da Abu Aqil ya bayar. Yanzu wancan sahabi ne Abu Aqil ya zo da rabin kwano ko kwano ɗaya. Shi kuma Abdurrahman ibn Auf tunda mai hali ne sai ya zo da sama da haka. A wata riwaya aka ce ya zo ne da kuɗi 2,000 a lokacin, kamar Suka ce a wata riwaya da 4,000 ya zo, kamar yadda ya zo daga Ibn Ishaq daga Qatada. Wasu kuma suka ce ya zo da uqiya ne guda 400, arba'amiyat uqiya na zinari, uqiya guda 400 na zinari. A wata riwayar daga Ma'mar daga Qatada ya zo da 8,000. Duka dai waɗannan riwayoyi ne suke nuna mana Abdurrahman ibn Auf ya ɗan zo da abu mai ɗan kauri tun da shi daman mawadaci ne. Shi ma Abdurrahman ibn Auf ɗin malam ana ba da labari lokacin da ya zo Madina, annabi ya haɗa shi da abokin zamansa a Madina. Abokin zaman nasa ya ce da shi, ina so, ya ce ga rabin dukiya ta ga kuma iyalina, ka duba ka ɗauka, ka zaɓi wacce ta yi maka sai ta yi idda sai ka aura. Abdurrahman ibn Auf sai ce a'a, nuna mun hanyar kasuwa. Eh, ya ce akwai kasuwa a Madina? Ce eh. Ya ce to nuna mun, dullani ala suq, nuna mun hanyar kasuwa. Aka nuna masa. A wata riwaya dako ya je faɗi, dako dako wallahi, ya ɗauka ya ajiye, ya ɗauka ya ajiye, har sai da ya samu abin da zai iya yin sadaki na aure. Ya je ya yi aure. Manzo Allah ya gan shi ya ce a ya ce ya Abdurrahman, ya na ganka haka fayau kamar ango, aure kai? Ya ce ƙwarai ko ya Rasulallah. Ina ka samu abin da? Ce ai an je an fafata. Sai annabi ya ce mai to a je a yi walima. To kaga ya je ya nema har sai da ya zama mai kuɗi Abdurrahman ibn Auf. Da zai rasu ma a riwaya aka ce ya bar dukiya mai yawa. Amma kar ka manta da bai da shi. Idan mutum ya nema Allah zai bashi. Dan banza ma yake zuwa ya nema Allah bashi, balanta kai na kirki. Yi wallahi. Wallahi malam, kar ka yadda ka taɓa jin cewa wai kai Allah ya ware ka wai ba zai baka ba. Wallahi duk hanyar da mutum ya bi zai iya nema ya juya ya murza taro da kwabo. Wallahi yayi. Hanyoyi ga sunan na nema da yawa da Allah yake yi wa mutane. Amma girman kai rawanin tsiya ne, shi ya fi komai illa. Yawa, so a fita aje a nema, Allah zai bayar. Kuma rayuwa ce Allah ya kaddara ta, ba zai yi ba sai mun nema, ba zai yi ba. Dole sai mun yi wani motsi ko yaya, haka Allah ya kaddara. Shikenan faqala munafiqun, sai munafikai suna zaune suka ce inna Allah la ghaniyyun an sadaqati hada. Da suka ga abin da Abu Aqil ɗin nan ya kawo, sai munafikai suka ce yo ai ina ruwan Allah da wannan ƙaramin kuɗi, ina ruwan Allah da wannan, Allah zaka ba rabin kwano? Inna Allah la ghaniyyun an sadaqati hada. Allah mawadaci ne, ba ruwansa da sadakar wannan. Kenan ana suka cewa lalle Allah baya karɓan kaɗan. Wannan sharrin munafikai kenan. To kaga sun buge wancan. Sai shi kuma na Abdurrahman ibn Auf, to shi kuma ya kawo da yawa. Sai suka ce da shi wa ma fa'ala hadha al-akhar illa riya. Wannan shi kuma na ƙarshen da ya kawo kuɗi mai yawa, yana ganin ya kawo mai yawa, to ɗan riya ne ba dan Allah ya kawo ba. Ka ji munafukai ba, ka ji munafukai ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine Allah ya ce yana sifanta muguwar ɗabi'arsu, alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqati walladhina la yajiduna illa juhdahum. Waɗanda suke suka shine lamzu, suna aibanta waɗanda suke taɗawu'i cikin mu'minai za su bayar da sadaka fi sadaqat. Allah ya ce walladhina la yajiduna illa juhdahum, waɗanda sun yi ƙoƙari ba abin da suka samu suka bayar illa iya ƙoƙarinsu, abin da Allah ya hore musu suka bayar. Suna musu izgilanci, to Allah zai maida musu martani akan izgilancin da suke. Fa yaskharuna minhum sakhira Allahu minhum. Daga nan muminai masu bayar da sadaka suka samu ɗan ƙarfin gwiwa.
Mutum in ya zo zai ɗauko ɗan abin da zai bayar ma iya jin kunya. Shi yasa an zo ba da fi sabilillahi taimako, to mutum ya ɗauki abin da yake ga zai iya yi, yake da hali, ya ɗan dunkule ya bayar. Wani zai ba da miliyan guda, wataƙila ba dan Allah ya bayar ba. Wani kuma ya zo ya ba da 1,000, Allah ya karɓi mai 1,000 ya ƙi karɓar na miliyan. Kuma Allah zai iya sa mutum a gidan aljanna da sadakar 1,000 da ya bayar, kamar yadda zai sa wanda ya ba da miliyan 100 ma gidan aljanna. Allah baya cewa ba zan sa ka aljanna ba saboda ƙaramar sadaka ka bayar. Abinda ake so a samu imanin da zai sa ka ɗauka ka bayar. Kuma mu koya kanmu sadaka, mu koya 'ya'yanmu sadaka. Ko yaya ma mutum yake bai rinka gwada, saboda wallahi tarbiyya ce. Idan mutum ya tashi bai saba yi ba, ba zai yi ba. Ko mun wadatar da Ubangiji zai baka, wallahi sai kai ba za ka bayar ba. Amma a daure din a haka din, ɗauki ka ɗan yaga ka ba wani, ce ga wannan ka je ka ɗan abin da sauransu. قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم قال قلت لأبي أسامة أحدثكم زائدة عن سليمان عن شقيق عن أبي مسعود الأنصاري قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمر بالصدقة فيحتال أحدنا حتى يجيء بالمد، وإن لأحدهم اليوم 100,000 كأنه يعادل بنفسه. Ya kawo hadisi a Ishaq bin Ibrahim ibn Rahuya ya ce na gaya wa Abi Usama, Hammad bin Usama, ya ce haddasakum Za'ida, tambaya yake Za'ida a Ibn Qudama Abu Salt, mutumin Kufa ne, ya zantar da ku, ya ba ku hadisi daga Sulaiman ibn Mihran al-Amash, daga Shaqiq shine Abu Wa'il ibn Salama, daga Abi Mas'ud shine Uqba ibn Amr al-Ansari al-Badri, ya ce kana sassan ya amuru bis sadaqa, annabi fa ya kasance yana ba da umarni a rinka yin sadaka. Jama'a, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ya'muru bis sadaqati, manzo Allah ya kasance yana yin umarni da a ba da sadaka. Fa yahtalu ahaduna, ɗayan mu zai ta ƙoƙari yayi ta aiki dan ya samu kuɗin da zai ba da sadaka, dan ya ɗabbaka umarnin annabi. Yasa muke ta faɗa kullum, muna yin bayani a karatu ko a masallaci ne ana wa'azi, an ce a yi sadaka, a yi sadaka, kar wani ya rinka duba wancan mai babban riga ko wancan mai kuɗi ko wani, kowa ana umartarsa, kowa kowa ya bayar da abin da zai bayar. Yanzu saboda muhimmancin ba da sadaka da ‘yan uwantaka fa, sahabbai sukan tafi yaƙi, idan suka je masu ƙananan guzuri, guzurinsu ya ƙare kuma ba a gama yaƙin ba, sai sahabban sai a ce kowa ya kawo nasa, kowa sai tattaro guzurinsa da ya saura, sai a haɗa, sai a daɗa raba wannan guzurin a tsakaninsu gaba ɗaya. A ci a ƙoshi, a yi mu'amala, a yi aiki, a koma gida, kowa yana ƙaunar kowa. Amma mu yau haka muke? La, ba tausayi, ba jin ƙai. Yanzu wutan NEPA za a zo ana yanke wuta, maƙocinka ba ka gari, ko wani uzuri ya sa baka samu ka biya kuɗi ba, maƙocinka zai ce ku yanke, mutumin banza baya biya. Wallahi malam, maƙocinka shi zai nuna ya ce ku yanke, ku yanke wuta. Bare ce bari in nemo masa rancen kuɗi in biya masa ku ƙyale shi kar ku taɓa masa. A'a, kamar yanzu so ake yi, wato wani na kusa da kai so yake ka wulaƙanta, so yake ka tozarta. To kaga irin wannan ɗabi'a ba za mu je ko'ina ba, yayin da kowa yake son ɗan uwansa ya shiga wani hali na kunci ba kyau. Yace sai ɗayan mu ya je ta ƙoƙari ya samu abin da zai yi dan ya bayar da wannan sadaka umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hatta yaji abil mud. Yace sai kaga sahabi ya taho yayi da ƙyar, sai ga ya zo da kwano ɗaya na dabino, shine bil mud, ko kwano ɗaya na dabino ko kwano ɗaya na alkama. Sai zo ce ga nawa, ga nawa. Yace waɗannan mutane, wa inna li ahadihim al-yawma, irin waɗannan mutane suke cikin baƙin talauci, ba sa iya ba da sadaka da ta wuce kwano ɗaya na dabino. Yace wallahi yau an samu wasu su sun yi kuɗi, Sai ka ga mutum ɗaya yana da dinari 100,000, 100,000. Kaga abin da nake gaya maku, wannan talaucin da kake da shi, kake fama da shi, bai hana ka ka bayar ba. Sai Allah ya maka babban tanadi nan gaba bayan shekaru ka zama kana cikin wadata. Yanzu ku duba Abu Huraira, ana ba da labari. Talaka ne Abu Huraira. Malam, an waye gari Abu Huraira yakan zo ya zauna, wato yunwa a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya rasa inda zai. Sai dai wani daga cikin sahabbai ya ɗauke shi ya je shi gida su ci abinci. Ya ce wallahi yunwa ta kan kama ni wani lokacin an yi sallar isha'i, in Umar zai tafi gida sai in bi shi, muna ta hira, muna zance, ina masa fatawa. Ya ce wallahi ba wai fatawar ba ce, saboda na san Umar yana da karamci. Idan mun je gida zai ce tsaya mu ci abinci. Ya ce haka zai zo ya ɗauke ni ya je bani abinci in ci. Sau nawa yake ɗora dutse a cikin cikinsa. Amma ya yi haƙuri, ya ci ilimi, ya zauna gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu Abu Hurairah sai da ya zama gwamna. Ƙwarai kuwa, ƙarshen rayuwa sai da ya zama gwamna. Abu Hurairah sai ga shi yake taimakawa mutane. Gwamna. Kina kaga Allah yakan iya ɗaga mutum. Allah yakan jarrabe ka a yanzu baka da shi, ya ga yaya za ka bayar. Idan ka daure kana bayarwa sai ya ce to bari mu baka, in ka samu wadata kuma sai ka yi ta bayarwa. Ya ce to amma yau wallahi ɗaya daga cikinsu yana da 100,000, sai ka ga yana da 100,000 na dirhami ko dinari, saboda an samu futuhat, an samu amwal, dukiya mai tarin yawa. Kamar yadda Zaid ibn Munayyir yake faɗa, kanu yatasaddaquna ma qillati shay'i wa yatakallafuna dhalik. Sahabbai sun kasance suna yin sadaka tare da ƙarancin abin hannunsu, amma wallahi suna ba da sadaka, wa yatakallafuna dhalik, kuma suna yin takallufin haka. Thumma wassa Allah, ma'ana suna ɗora wa kansu nauyi akan su yi haka ɗin. Sannan Allah Ubangiji ya yalwata musu. Fasaru yatasaddaquna min yusri ma adam khashyati usri. Sai suka zo suna yin sadaka cikin yalwar da Allah ya yalwata musu ba tare da suna jin tsoron kunci ba. Ka annahu, kamar dai wato shi Ibn Mas'ud yu'arridu bi nafsihi, wato Aba Mas'ud kai, ba Ibn Mas'ud ba, Abu Mas'ud yana nufin kansa ne, saboda yanzu yana cikin masu dukiya da yawa Abi Mas'ud, amma da yana cikin talakawa, amma yanzu Allah tabaraka ta'ala ya hore masa ya bashi. Babu qaulihi ta'ala istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Wannan kuma babu yana magana akan wato munafukai ne da Allah yake faɗa cewa ka nemo musu gafara ko kar ka nemo musu gafara. To ko da za ka nemo musu gafara sau 70, falan yaghfir Allahu lahum, to Allah bai zai yafe musu ba. Subhanallah. Kalmar 70 ɗin nan a larabci akan ce 70 ana nufin da yawa, ba wai iya 70 ɗin ake nufi ba. Ina fatan kuna fahimta. Ita ce kalmar da suke faɗa, wato ba ni sunan shi, kalmar da suke faɗa su faɗi abu mai yawa. Sau 70 ba ana nufin iya 70 ɗin ba, ana nufin sau kamar da yara suke cewa sau malala gashin tinkiya. In tastaghfir lahum 70 marratan. An gane ku? Yawa. Falan yaghfir Allahu lahum. Shi yasa suka ce wasu sab'una litakthir. Allah bai yafe musu. Wannan yana nuna mana haɗarin munafurci. Duk wanda ya zama munafiki, Allah fa cewa ko Annabi Muhammad zai nemo masa gafara bila adadin, Allah bai zai gafarta wa munafiki ba. Dama tun da muka fara muna bayani ne akan illar munafukai masu sukan bayan Allah akan ayyukan alheri su yi. Duk mutumin da a yanzu ma kake ganin shi ne bai zai bayar ba, kuma in an bayar sai ya gulma, to munafiki ne. Shi bai zai bayar ba, amma mai suka ne ga masu bayarwa. Ko an bayar da yawa sai ce wannan irin ne, ko kuma an bayar kaɗan sai ya yi suka. To kawai rubuta cikin munafukai kuma kai nesa da shi.
Yasa mutum yayi ƙoƙari kada ya shiga layin munafikai. قال حدثنا عبيد بن إسماعيل عن أبي أسامة عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر قال: لما توفي عبد الله بن أبي بن أبي جاء ابنه عبد الله بن عبد الله إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فسأله أن يعطيه قميصه يكفن فيه أباه فأعطاه، ثم سأله أن يصلي عليه، فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم ليصلي، فقام عمر فأخذ بثوب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال: يا رسول الله، تصلي عليه وقد نهاك ربك أن تصلي عليه. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما خيرني الله. فقال: استغفر لهم أو لا تستغفر لهم، إن تستغفر لهم 70 مرة وسأزيده على 70، وسأزيده على 70. قال: إنه منافق. قال: فصلى عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأنزل الله: ولا تصلي على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره. Ya kawo mana hadisin Ubaidullahi ibn Ismail, sunansa Abdullahi Abu Muhammad al-Qurashi al-Habari, daga Abi Usama, shine Hamad bin Usama wannan kun san shi, daga Ubaidullah ibn Abdullah ibn Amr al-Amri kenan, Ibn Umar al-Amri, sai kuma Nafi Maula Ibn Umar, sai daga Abdullahi dan Umar ya ce yayin da Abdullahi ibn Ubay, shugaban munafikai, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul kenan, al-munafiq, ya rasu a watan Dhulqa'da, shekara ta 9 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya rasu a watan Dhulqa'da, shekara ta 9 bayan annabi ya dawo daga Tabuka. Manzon Allah ya dawo daga Tabuka, kuma shi dama bai je yaƙin Tabuka ba. To sai ya rasu, Allah ya kashe shi. Wannan Abdullahi ibn Ubay ibn Salul shine shugaban munafikan zamanin annabi gaba ɗaya. Shi a munafurci ma shine number one, oga kwata-kwata. Ina nan bawa kenan malam. Duk wani munafiki a duniya to yana bayan shi. Ya cutar da annabi over, kuma abun mamaki da shi ake sallar jam'i, da shi ake juma'a, da shi ake kaza, da shi ake kaza. Subhanallah. Allah ya kashe shi. To wani abun mamaki kuma sai Allah ya kaddara ya haifi ɗa kuma sahabi. Yukhrijul hayya min al-mayyit. Gashi shi munafiki, sai kuma Allah ya fito da wani ɗa a ƙarƙashinsa, shi kuma mutumin kirki cikin sahabbai. Kuma shi ɗan ya san ubansa munafiki ne. Sunan ɗan Abdullahi ibn Abdullah. Yana cikin mukhlisin, yana cikin fudala'is sahaba, yana cikin sahabbai masu falala, amma kuma babansa babban munafiki. La ilaha illallah. Uban yana mutuwa, wato tausayi irin na ɗa da yake wa ubansa, dole duk ɗa dole zai so baban shi, dole duk ɗa zai ƙaunaci ubansa, duk da ga ƙazantar uban. Wallahi malam, sai ɗan nan ya tashi bai tsaya ko ina ba, je gurin manzon Allah ya ce: ya Rasulullah, na san halin da mahaifina ke ciki. Fasa'alahu an yu'tiyahu qamisahu yukaffinu fihi abahu. Ya ce: ya manzon Allah, ina so ka taimake ni, ka bani rigarka, zan yi wa mahaifina likafani da ita, ko ya ɗan samu sauƙi a kabari. Dan tabbas ya san sai Allah ya masa hukuma. Amma ya nemi alfarmar annabi ya bashi rigarsa, don wataƙila rigar annabin ta tsare masa wata azaba da Ubangiji zai masa a cikin kabari kafin a je tashin kiyama. Ya zo ya ce: a taimaka min, a bani riga ya Rasulullah. Annabi ya shiru. Fa'atahu, ya ɗauko rigar tasa ya bashi.
Kakan iya ɗaga wa mutum ƙafa saboda matsayin da yake da shi a wajenka, duk da kana da wata matsala da shi ta ɓangaren wani nasa na sama da shi ko ɗan uwansa, amma sai ka kau da kai ka ci gaba da mu'amala da shi, sai ka manta wannan ƙiyayya da gaba da kake fama da shi da ɗan uwan wannan mutumin. Amma tun da shi yana ƙarƙashin ka, yana tare da kai, sai ku ci gaba da mu'amala. Ba a cewa ai tunda ubanka kaza ne, tunda kaza babanka kaza ne, tunda mahaifiyar kaza ne, ba ruwana da kai, ba ni ba kai, kaza ka sake. A'a, ka yi mu'amala da mutane daidai gwargwadon yadda suke a wajenka. Yanzu ba mamaki wani mahaifinsa ya maka ba daidai ba, ya wulaƙanta ka, ya tozarta ka, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, amma shi kuma yana tare da kai, sai ka yi haƙuri. Shi ɗin ka ci gaba da mu'amala da shi. Ban ɓangaren mahaifinsa ko ɗan uwansa kuma shi kenan ka ƙyale shi. Wannan siyasa ce ta me? Ta zamantakewa annabi ya koya mana. Wallahi malam, sai manzo Allah ya ɗauki rigar nan ya bashi. Ya ce gashi ka je ka yi wa babanka likafani. Annabi ya ba da rigar ne lil abdi salih, al-ita kana lil abdi salih. Ba wai ya ba da rigar dan munafikin ba, a'a, dan i faranta wa dan, ya yi masa damuwa a matsayinsa na sahabi. Wasu malamai suka ce abin da ya faru shine wannan riga da manzon Allah ya bayar sakayya ce yayi, biyansa yayi, saboda shi Abdullahi ibn Ubay ibn Salul a ranar yaƙin Badar ya ɗauki riga ya ba wa Abbas babban annabi. Ya ɗauki riga ya ba wa Abbas babban annabi sallallahu alaihi wa sallama lokacin da aka kamo Abbas a matsayin ribataccen yaƙi, bai da riga. Shi wannan munafikin Abdullahi ibn Ubay ibn Salul sai ya cire rigarsa sai ya ba Abbas, ya ce gashi. Sai annabi ya tuno cewa ai ya bi mu bashi, ya taɓa yi wa babana kaza, ga rigar, ga biya shi na dawo masa da ita. Kenan annabi ya dawo da rigar da aka ba babbansa ne ya mayar wa shi wannan munafiki, kada ya mutu a ce akwai wani kayansa a hannun babban annabi. Shi ne manzo Allah ya mai sakayya sallallahu alaihi wa sallama, dan kada ya zama yana gori ko iyalinsa su yi gori wa annabi ko gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kaji ɗaya? Abu na biyu, shi ɗan sai sake cewa manzon Allah, ina neman wata alfarma ta biyu. Sun masa'alahu an yusalli alaihi. Ina neman alfarma ta biyu, dan Allah ko zaka zo kai mai sallah? To fa. Bayan ya ce a ba da rigar a bashi, aka bashi, ya lulle, ya nade babansa. Kar ka manta baban nan nasa kafiri ne, baban nan nasa munafiki ne. Sai kuma ya ce ya Rasulullah, ka taimaka mu ko za a zo a mai sallah? Allahu akbar. Allahu akbar. Malam, kaga yadda ake tausaya wa iyaye ko? To haka da ya kamata ya ji kan ubansa. Haka da ake so ya rinka son mahaifin shi, ya kare mahaifinsa, ya taimaki mahaifinsa. Kuma ko da mahaifin nan nasa maɓarnaci ne, ya yi ƙoƙari ya tausaya masa, ya tuba daga wannan ɓarna, ya dawo da shi hanya. Ba wai ana lami lafiya ma ka zo kana faɗa da mahaifinka ba. Wani aka ce tun kafin mahaifinsa ya mutu ba sa magana da shi. Wallahi baya magana da uban shi, kuma har uban ya mutu bai je kabarinsa ba. Kaga wannan da ba dan ba a kasan wuta a cewa na ɗan wuta ba ne ba. To da wannan kam lamarinsa akwai haɗari a ciki. Uba, ai uba ya wuce duk yadda kake tsammani malam. Kuma ko me ya maka sai ka yi haƙuri da shi dole, dan shi ne sababin zuwanka duniya. Ɗan banza, ɗan da yake na banza shi ne ke faɗa da uban shi, shi ne ke yaƙar ubansa, shi ne ke jayayya da ubansa, shi ne ke kaza da sauransu. Wani soja ya bugo min waya kwanan nan yana magana, yana cewa malam, yana cikin ɓacin rai. Malam, mahaifiyata ta hana ni in dawo da matata. Na ce kai haƙuri, kai haƙuri. Me dalilin da ya sa ta hana ka dawo da matarka? Ya ce tabbas akwai laifuffuka da ita matar ta yi. Ta yi mun kaza, ta yi mun kaza, ta yi mun kaza. Na ce to ai wannan Nata da zafin an ɓata wa ɗanta, wannan shi yasa ta ɗauki gaɓarar cewa ita ku ba za ta bari a dawo da wannan ya ba, saboda za ta cuci ɗanta. Yanzu kai kuma ka waye gari ka zo kana fushi da mahaifiyarka ko kana ƙin mahaifiyarka, kana damuwa da mahaifiyarka akan wani abin da take so ta taimaka maka. Ba yanda za a yi ubanka ya ƙi ka malam, dole akwai sababi. Ballantana uwa, uwa uwar tausayi, uwa uwar jin ƙai, uwa uwar taimako, uwa ta subhanallah. To zaman lafiyar mutum da albarkar mutum a rayuwarsa shine me? Ya zauna lafiya da iyayensa kuma ya taimaki iyayensa. Wallahi na gaya muku, ba za ku san daɗin iyaye ba sai ranar da kuka rasa su gaba ɗaya. Ranar da ka juya nan ka ga ba ubanka, ka juya nan ka ga ba mahaifi, ba uwa ba uba, haka kake rayuwa zikau, to iya baƙin cikin duniya ya ishe ka, sai dai kawai imani ya mantar da kai wannan abu. Za ka yi burin ina yau mahaifiyarka tana raye, ka je kai mata hidima don ka samu aljanna. Za ka yi burin ina mahaifinka yana raye, ka ɗinka masa rigar sallah, ya je sallar idi da rigar da ɗansa ya ɗinka masa. Ka ga ubanka a cikin ni'ima, ka ga ubanka ka taimaka masa, za ka yi burin haka. Amma ya late. Wannan ga wanda ya san addini kuma yake sauraron ilimi kenan. Yanzu ku duba wannan sahabi ne, ya san hukuncin munafiki, ya san haɗarin munafiki, kuma ya san babansa munafiki ne, kuma ya san babansa wuta zai shiga, amma a haka yana ta ƙuƙutawa yaya zai yi samu wata alfarma annabi ya ba da rigarsa a naɗe shi don ya samu sauƙin azaba. Sannan kuma ma ya san annabi in yayi addu'a Allah yana karɓa, sai ya ce to yana neman alfarma annabi ya zo yi wa babansa sallah. Ba ruwansa da sauran sahabbai da waye da sauran kaza. Ana cikin wannan annabi ya miƙe kawai zai mai sallah. Sai Umar ɗan Khattab ashe yana kallon abin da yake faruwa, Umar ibn Khattab kuma shi ya san hukuncin munafiki. Fa akhadha bi thawbi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kawai Umar sai ya riƙe rigar annabi haka, yana so ya mai magana, ya ɗan riƙe rigarsa, ya ce ya Rasulullah tusalli alaihi. Allah ya ce ya manzon Allah, yanzu wannan mutumin sallah za ka yi masa bayan cutar da kai da yi? Tusalli alaihi, yanzu addu'a bakinka mai albarka za ka zo kai mai addu'a bayan ya zalunce ka, ya cutar da musulunci. Shi a nan gurin Umar bai lura da ɗan ba, bai lura da alfarmar ɗan ba. Shi abin da ya dame shi cutar da annabi da wannan mutumin ya yanzu bayan ya gama cutar annabi, kuma annabi ya zo ya tsaya ya ba da rigarsa, kuma annabi ya zo ya tsaya a bayansa ya masa addu'a, in ji Umar ɗan Khattab. A wata riwaya, a tusalli alai, yanzu sallah za ka yi masa ya manzo Allah? Umar yana mamaki, yanzu sallah za ka yi, wa qad nahaka rabbuka an tusalli alai, alhali Ubangijinka ya hana ka, ya ce kar ka yi mai sallah, kar ka yi mai addu'a. To kamar Umar yana so ya ce da annabi, duk tausayinka ya Rasulullah, duk jin ƙayinka, wannan mutum bai cancanta a mai sallah ba, a yi mai addu'a. Alhali kuma Allah ya yi magana a cikin Qur'ani, ka koya mana ya manzon Allah, ka manta ne? La ilaha. Wasu suka ce ilhama Allah ya wa Umar ibn Khattab cewa Allah baya so a yi wa munafikai sallah, saboda ayar da ta zo wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan a lokacin bata sauka ba. Amma shi Umar da yake Allah ya bashi dace, yakan yi abu sai Allah ya datar da shi. Shine ce ai Allah ya hana ka as-salat al munafiqin. Wasu suka ce a'a, Umar ya leko wani hanin ne daban cikin maganganun da Annabi ya faɗa. Wasu kuma suka ce a'a, ya fahimci hanin ne istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, da Allah ce ka nema musu gafara ko kar ka nema musu gafara, Allah bai zai yafe musu ba. Daga nan Umar ya fahimta kenan ba a so yi, tunda da yin da rashin duk kusan ɗaya ne, to me yasa Annabi zai yi? Abinda Umar ya faɗa ya fahimta kenan. Sawwa baina al-istighfari wa adamihi fi adamin nafa', da yin istighfarin da ƙin yin istighfarin bai da wani amfani, duk iri ɗaya ne, abu ɗaya ne.
Sannan kuma ga kafircin shi wannan munafiki. Kuma akwai nassi da ya tabbatar cewa duk wanda ya mutu yana kafiri ba a neman masa gafara, kamar yadda ya faru tsakanin Annabi Ibrahim da baban shi. To kenan Umar yana da dalilai a waje, ko da ba a saukar da wannan ayar wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan nan ba, yana da wasu dalilai da yasa yake yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wannan magana. Yi wa mushriki sallah istighfari ne gare shi, kuma Allah ya hana annabi wannan. Wasu malamai suka ce Umar ya gaya annabi wannan ne a babin shawara, ba lazimta masa yake ba, dan ba Umar bai sai ce annabi dole ba, amma yana iya ba da shawara. Kuma Qur'ani ya ce da manzo Allah wa shawirhum fil amr, kai nemi shawarar sahabbanka. To shi ko manzon Allah a wannan lokaci abin da yake duba yaron ɗansa ne, ɗan munafiki. Sai manzon Allah yake cewa ya Umar, inna ma khayyarani Allah. Umar, ka tuna ayar fa Allah zabi ya bani, kayi ko kar kai, istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum. Ya kalwa fasaha ta manzon Allah, masha Allah. Zabi Allah ya ba, duk abin da Allah ya ba da zabi kenan ba laifi ba ne dan na yi. Na sani ko wataƙila Allah ya malam shi kuma annabi a lokacin gabaki ɗaya soyayya sahabinsa, ƙaunar sahabinsa, san almajirinsa ya sa ya rufe masa gabaki ɗaya laifuffukan wannan munafikin da yawa musulunci da musulmai. Kawai yana ganin bari i faranta wa ɗan. Kakan iya yin wani abu malam ka faranta wa wani a shi karan kansa, ba wai dan alaƙar da take faruwa mummunan alaƙa tsakaninka da na gaba da shi ba. Mu ɗauki wannan ababi na darasi. Sai manzon Allah ya ce tunda har an ce 70, ya ce to zan iya ƙara masa sama da 70 ɗin ma, wataƙila ko Allah zai karɓa. Ka duba fa dan dai ya faranta wa waye, ya faranta wa sahabi. Allahu akbar. Wa sa'azidu ala 70. Qala innahu munafiq. Umar sai ya juya ya ce ya Rasulullahi, wannan fa munafiki ne. Umar abun ya dake shi, kuma shi nauyin munafici yake tunawa. Na ya Umar, annabi ya san munafiki ne, amma Umar ya daɗa jaddadawa. Qala innahu munafiq ya Rasulullah, wannan mutumin fa munafiki ne. Malam, ka ji illar munafurci ko? Ka ji matsalar munafiki ko? To ka yi ƙoƙari kar ka zama munafiki. Iyayen da za ka yi a rayuwar ka zama munafiki wallahi. Dan ina tabbatar maka munafiki ɗan wuta ne. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar wa lan tajid lahum nasira. Munafikai suna ƙasan ƙasan wutar jahannama. Kuma wallahi ba wanda zai taimaka musu. Fa salla alaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kai annabi ya juya, ya san Umar yana cikin damuwa ne, sai kawai yi mai sallah. Malam, ka ga wannan shugaban munafikai an masa sallah. Amma dan me aka masa sallah? Saboda ɗan shi, saboda alfarmar ɗansa. Ashe annabi yana yin alfarma. Kai ma ya kamata kai alfarma. Akwai abin da za a neme ka a ce ka taimaka saboda kaza, ka yi, ka taimaka. Kada mutum ya zamanto taurarre, kafaffe, ya riƙe wani ra'ayin riƙau, shi ba ya sa canja shi ba, shi ba zai canja ra'ayinsa ba, ko da da akwai damuwa, ko da da akwai ɓacin rai. Na'am, annabi yana cike da damuwa, yana cike da ɓacin rai dangane da wannan abin da munafiki ya masa. Amma yau ga wani mai matsayi ya zo ya yi masa magana, da haka ya haƙura, ya ajiye duk makamai. Tare da Umar ya tunatar da shi, ya ce innahu munafiq ya Rasulullah, wannan mutumin fa munafiki ne, yanzu a munafiki za ka yi sallah? Kawai annabi ya wuce mai sallah. Ana nan kuma sai Allah ya saukar da ayar wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri.
Muwafaqa da abin da Umar yayi. Malam ɗan Shi'a yayi asara. Ɗan Shi'a ba? Ai ɗan Shi'a yayi asara. Ɗan Shi'a mai zagin Umar, ɗan Shi'a mai la'antar Umar, ɗan Shi'a mai ɓata Umar. Umar malam sai ya zo yayi abu kawai sai Allah ya saukar da aya ya goyi bayansa. Yanzu hatta hijabi da kaga mata suna sawa, wallahi ta dalilin Umar ne malam. Umar shi ta matsantawa ya ce annabi matan ka saka hijabi, kawai sai Allah ya saukar da ayoyi ya ce hijabi ya zama shari'a. Muwafaqat Umar, rubutu aka yi littattafai akan abubuwan da Umar zai ba wa annabi shawara, kawai sai Allah ya saukar da aya goyi bayan Umar. Kuma duk cikin sahabbai ba wanda ya samu matsayi irin na Sayyidina Umar, amma 'yan Shi'a ba su da abin la'anta da tsinuwa irin Sayyidina Umar ibn Khattab. Na'am, haka Allah yake sha'aninsa, ya rabautar da wanda ya ga dama, wanda kuma ya ga dama ya halakar da shi. Ya Allah ka sanya mu cikin waɗanda za su rabauta. Allah Ubangiji ka ba mu dacewa, ka sa aljanna makomar. Gobe insha Allah sai mu ɗaura hadisi na gaba. Allah ya sa da hadisin Yahya ibn Bukair. Wa bi hadha al-qadri kifaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka malamanmu da alkhairi da kuma malamanmu na hadisi baki ɗaya. Allah ya musu rahma tare da mu baki ɗaya. Mun gode da kallon tashar Hadith Hausa TV. Ku dai ku ci gaba da bibiyar wannan tasha domin samun ingantattun hadisai na mawallafa daban-daban da kuma tarihin mawallafa hadisan. Taku a da yaushe Zainab Musa Usman nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu kasance da ku a shiri na gaba.
مدرستي أمنيتي قد أثرت في قلبي.
مدرستي أمنيتي قد أثرت في قلبي.